Maganan cin bashi da gwamnati ke yi, duk duniya ina ne ba a cin bashi? In ka duba ƙasashen da suka fi kowa ci gaba kamar America, bashin da ke kan America, ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunni in aka haɗa su ba za su iya biyan bashin nan ba shekara 100 masu zuwa. Ba cin bashi shine matsala ba, amma yadda ake amfani da bashin an samu. So ina ganin in za mu wannan gwamnati adalci, ya kamata mu duba sacrifices da yadda take taka tsantsan da kuɗaɗen da suke shigo mata da na waje da na cikin gida a yadda take tafiyar da al'amuranta. Wannan gwamnatin ba ta cika sa ido akan maganan cin bashi ta ƙasan waje don tafiyar da al'amuranta ba.
Kamar kenan misali kai baka ce tilin bashin da Najeriya ke ci ba kamar akwai matsala tattare da shi, ya kamata ku taka abin burki, baka faɗi waɗannan ba kenan misali.
Abin da muka faɗi ba haka aka faɗe shi ba. Saboda abin da shi shugaban masu rinjaye na majalisa ya karanta shi ne abin da ya kamata mutane su ɗauka official position na majalisa. Ba wata takarda da aka same ta daban ta wata hanya ba.
To abin da 'yan Najeriya suke ta cewa, wasu suna nuna damuwa kan yadda lokaci zuwa lokaci sai a ce shugaba Tinubu ya kawo ku 'yan majalisa buƙatar cin bashi, kun amince, kun amince, suna ganin kamar ba kwa bin tsantseni da.
Ba gaskiya ba ne, algafata malam. Ina so ka sani ni ne speaker tun daga farkon wannan gwamnati. Ina tabbatar maka cewa buƙata da federal government ta kawo na cin bashi duka bai wuce sau biyu ba a shekara 2.5 da suka wuce. Bai wuce haka ba.
To amma a jaridu daban-daban lokuta daban-daban sun wuce haka, kamar kuma ku a majalisa kuna ganin irin wannan labaran, idan kuma kuna gani ya kuke ji idan kuka gani an yaɗa cewa kun amince a ciwo bashi?
To kamar yadda na faɗa, duk wanda ya ce maka wane ya ce ai takarda ba ta ƙarya ko? Sai su kawo hujjoji. Su ga so nawa ne mu majalisa muka ba gwamnati izinin ta ci bashi tun da wannan gwamnatin ta zo. Ai takarda bai ƙarya.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Right Honorable Speaker, wato kakakin Majalisar Wakilan Najeriya, Abbas Tajuddin. Ranka barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To rahotanni sun nuna cewa ka yi kalamai akan yawan cin bashin da gwamnatin Najeriya ke yi, kamar menene ne ka faɗi?
Ina jin matsalan da aka samu na farko shine ta yadda aka samu wannan ma takarda wanda a gaskiya ba a bi ta ta hanyar da ya dace ba. An gayyace mu wannan taro wanda ka gani na Public Accounts na West Africa. Ɗaya daga cikin masu rubuta mana speech ko bayanai wanda za mu gabatar a public functions ya rubuta takarda wanda kafin a kai ga wajen taron, shi wanda muka sa ya wakilce mu, wato majority leader na majalisa, Professor Julius, an kai mashi ya duba ya yi gyare-gyare kafin a je wajen wannan taro. Da kuma ya je wajen taro ya karanta takarda wanda duk wanda ke wajen da kuma wanda ya ɗauki bidiyo ko hotuna ko kuma audio ya san abin da aka rubuta ko ya karanta bai daidai da wannan takarda da yake circulating a ƙasa ba. Wanda ya rubuta wannan proposal ɗin shi ne, tunda ba ɗan siyasa ba ne, ya rubuta abin da shi ya fahimta ne ya kawo, kuma shi shugaban ma'aikata na majalisa ya tura mu wanda zai gabatar ya duba ya gani ya yi ko bai yi ba. A ƙarke shi wanda zai karanta, wato shugaban majalisa, shugaban masu rinjaye na majalisa, Professor Julius, ya yi gyare-gyare, wanda gyare-gyaren nan da yi ya nuna cewa wannan takarda da aka yi ba ita ce wanda majalisa ta amince ta ba da dama a bayyana ba.
Kamar kenan misali kai baka ce tilin bashin da Najeriya ke ci ba kamar akwai matsala tattare da shi, ya kamata ku taka abin burki, baka faɗi waɗannan ba kenan misali.
Abin da muka faɗi ba haka aka faɗe shi ba. Saboda abin da shi shugaban masu rinjaye na majalisa ya karanta shi ne abin da ya kamata mutane su ɗauka official position na majalisa. Ba wata takarda da aka same ta daban ta wata hanya ba. Abin da aka karanta a wajen taro shine abin da mutane ya kamata su yi sabi a kai.
Mecece matsayar ku kan cin bashin da gwamnatin Najeriya ke a matsayinka na kakakin majalisar wakilai ta Najeriya?
Of course, in maganan cin bashi da gwamnati ke yi, duk duniya ina ne ba a cin bashi? In ka duba ƙasashen da suka fi kowa ci gaba kamar America, bashin da ke kan America, ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunni in aka haɗa su ba za su iya biyan bashin nan ba shekara 100 masu zuwa. Ba cin bashi shine matsala ba, amma yadda ake amfani da bashin an samu. Duk ƙasar duniya da ta ci gaba, in ka je ka duba debt profile ɗinta, za ka ga cewa mu namu ma na Najeriya kamar wasan yara ne. Yana da kyau ƙwarai a ce gwamnatin tarayya duk bashin da ta ci ta yi la'akari da me za a yi amfani da kuɗin, ta ya za a kashe su, ta ya kuma wannan kuɗin an kashe su zai kawo ingancin rayuwa ga 'yan Najeriya. Maganan bashi kowa na cinsa. Duk ƙasar da ka sani suna da bashi a kansu. Amma kamar da na faɗi a baya, yadda ake amfani da kuɗin shine abin magana, ba wai yawan bashin ba.
Amma Right Honorable Speaker,
Kuma daidai gwargwado mun san wannan gwamnatin tana iyakan ƙoƙarinta na tabbatar da cewa bata je ta ci bashi na inna rididi ba. In ka duba tun zuwan wannan gwamnatin shekara 2 kusan da rabi suka wuce, yawan bashin da akan yawan zuwa a kowace budget a je a ci ya ragu ainun, ba kamar yadda ake ba a gwamnatocin da suka wuce.
Right Honorable Speaker, abin da wasu suke magana shine a lokacin da gwamnatin APC ta zo a 2015, bashin Najeriya yana ƙasa da tiriliyan 10 ne, amma yanzu ana magana ya doshi tiriliyan 149 haka. Ku a majalisa wannan baya tada muku hankali?
Tabbas abu ne na mai damuwa, ba ga mu kaɗai ba, ga duk wani ɗan Najeriya. Amma kamar abin da na ce maka a baya, ba yawan bashi shine matsala ba, amma ya aka yi amfani da kuɗin. An yi amfani da su ta hanyar da ya dace, an kuma sami irin biyan bukatan da yake zai impact a kan rayuwar al'umma, shine babban abin dubawa na farko. Amma tabbas babu wata ƙasa da take so a ce bashin da take karɓa ya zama unsustainable in the long run. Kuma abu ne da 'yan majalisa a kowane lokaci, a kowace budget, sai mun duba nauyin bashin da kuma abin da ƙasa take buƙata na kuɗaɗen da ya kamata ta ci bashi da abubuwan da za ta iya generating da kanta kafin mu sa hannu. So abu ne wanda yake a kullum muna duba shi, amma ba mu kai ga wannan level da za mu ce Najeriya ta shiga cikin damuwa ainun ba a wannan lokaci.
To abin da 'yan Najeriya suke ta cewa, wasu suna nuna damuwa kan yadda lokaci zuwa lokaci sai a ce shugaba Tinubu ya kawo ku 'yan majalisa buƙatar cin bashi, kun amince, kun amince. Suna ganin kamar ba kwa bin tsantseni da.
Ba gaskiya ba ne, algafata malam. Ina so ka sani ni ne speaker tun daga farkon wannan gwamnati. Ina tabbatar maka cewa buƙata da federal government ta kawo na cin bashi duka bai wuce sau biyu ba a shekara 2 da rabi da suka wuce. Bai wuce haka ba. Na karken nan ma da ta kawo, wanda mutane suke confusing kaman takarda ne ko izini ne na gwamnati ta je ta ci bashi a lokaci guda. Ta kawo mana plan ne nata na shekara 3 wanda take son mu ba ta dama, ba sai tana ta zuwa ta dawo ba. A ce yau ta zo ta bukaci wannan approval, ta sake dawowa daga baya in tana buƙata again and again. Ta ba mu plan ɗinta na shekara 3, abin da take tunanin za ta buƙata. Muka ba su dama su karɓi wannan in lokacin karɓan yayi. So wannan takarda daga baya ba mun yi approving ɗinta, mun ga yadda mutane ke ta interpreting kaman mun ba gwamnatin tarayya dama ne ta ci bashi a wannan lokaci. Ba bashi da za a ci over a period of time ba, kamar yadda takardan ta kunsa. So ina ganin in za mu wannan gwamnati adalci, ya kamata mu duba sacrifices da yadda take taka tsantsan da kuɗaɗen da suke shigo mata da na waje da na cikin gida a yadda take tafiyar da al'amuranta. Wannan gwamnatin ba ta cika sa ido akan maganan cin bashi ta ƙasan waje don tafiyar da al'amuranta ba.
Ka ce kamar wurin sau biyu ne ko sau uku shugaba Tinubu ya kawo buƙatar cin bashi, to amma a jaridu daban-daban lokuta daban-daban sun wuce haka. Kamar kuma ko a majalisa kuna ganin irin wannan labaran? Idan kuma kuna gani, ya kuke ji idan kuka gani an yaɗa cewa kun amince a ciwo bashi?
To, kamar yadda na faɗa, duk wanda ya ce maka wane ya ce ai takarda ba ta ƙarya ko, sai su kawo hujjoji su ga so nawa ne mu majalisa muka ba gwamnati izinin ta ci bashi tun da wannan gwamnatin ta zo. Ai takarda bai ƙarya. Maganar da za ka ji na jita-jita daban da abin da za ka iya evaluating ka ce wannan abu is a fact. Wani abu ne daban. Ni dai abin da na sani, kamar yadda na gaya maka, basussuka da gwamnati ta nema tun da ta zo ta hau kan wannan mulki shekara 2.5 ba za su wuce guda biyu ko uku ba at most. Yanayin da muka fito a baya, musamman gwamnatin Buhari da kuma gwamnatocin da suka zo kamin ita, kusan abu ne wanda yake duk shekara ake yi. Duk budget ɗin duniya sai an haɗa da borrowing plans. Amma wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari ainihin don tabbatar da cewa ta tsaya ga abubuwan ta san za ta iya samu ba tare da ta ci bashi da yawa ba.
Menene saƙonka ga 'yan Najeriya da suke zargin ku 'yan majalisa gaba ɗaya kuna saryar da Najeriya ga shugaba Tinubu da ke son ciwo bashi?
To, kamar yadda na gaya maka a baya, ai duk ƙasan duniya da ka sani, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, ko ina babu ƙasan da ba ta cin bashi. Amma babban abin dubawa ba shine yawan bashin da za a ci ba, amma ta ya me ake so amfani da kuɗin bashin, ta ya kuma in an samu kuɗin bashin na ake kashe su. Ba laifi ba ne ko kaɗan a ce an ci bashi, musamman ga ƙasa wanda take da ƙalubale kamar Najeriya. A sasoshi da yawa kamar ta wajen haƙo mai, wanda kowa ya san irin ƙalubalen da muke fuskanta, ba mu iya haƙo man da muke buƙata mai filling quota ɗinmu na OPEC. Dole dole ana son wasu al'amura su ci gaba, a duba hanyoyi daban-daban da bashi da kuma abubuwa da za mu nema ta internal revenue na ƙasa don tabbatar da cewa ƙasa ta ci gaba da executing programs ɗinta kamar yadda ta tsara.
To, muna godiya sosai, Honorable Abbas Tajuddin, shugaban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya.
Na gode ƙwarai.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.